Mai tarin alkhairi da albarka na Asabar daren Lahadi, 5 da watan Almuharram, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 400 da shekara 48, wanda ya dace da 20 daidai da watan 6, miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Bulughul Maram, wallafar al'imam Ibn Hajar al'Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka da Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda wannan shi ne darasi na 46 a jerin darussan karatun Bulughul Maram. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya biya mana bukatocinmu na alkhairi, ya samu wanye lafiya, ya kuma nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A satin da ya gabata mun kwana a hadisi na 379 a cikin babu salati tatawwu, hadisin al'imamu Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yau za mu tashi hadisi na 380 daidai insha Allah, hadisi na 380, wanda muna bayani akan abin da ya shafi sallan nafila. Muka ce a tatawwa'u shine abin da ake nihi da nafilfilu, kuma mun ga me yasa aka shar'anta yin nafila. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana abin da ya tsananta a kanmu, ya kuma taimake mu zamanto cikin bayinsa masu yawaita nafilfilu zuwa gare sa. Malamai suna cewa idan mutum ya tsinci kansa a rayuwa cikin mai yawaita yin nafila, to tilka alamatun tadullu ala annahu wajada mahabbatallahi subhanahu wa ta'ala. Alama ce da take tabbatar da mutum ya samu soyayyar Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan yana son ɗan Annabi Adam da alkhairi, Allah yana son sa, to sai Allah ya kintsa sa da yin abun da zai sada sa da shi. In Allah yana son ka da alkhairi, Allah yana kintsa zuciyarka ta so ta dinga aikata abun da zai haɗa ka da Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abun da ke haɗa mutum da Allah akwai nafila. Daga lokacin da kaga kana nafila tsakaninka da Allah, to wannan ba shakka ka samu wani ɓangare na soyayya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ce an Ummi Habibata ummil mu'minina radiyallahu anha, daga Ummu Habiba Allah ya ƙara mata yarda. Ummu Habiba Allah ya ƙara mata yarda, wanda asalin sunanta Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ramlatu bintu Abi Sufyan tana ɗaya daga cikin matattakin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya aura, wanda kamar da muka ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta a bayan mijinta ya yi hijira da ita suka je Habasha, daga ƙarshe ya koma Nasaranci, ya yi ridda ya koma addinin Kiristanci. Kuma babanta shine shugaban makiya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Maka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta. Malamai suka ce wala Allah saboda ababe kamar haka, wallahu ta'ala a'lam. Na farin don tausaya mata da irin halin jarrabawa da ta tsikanta, tausaya mata bisa halin jarrabawa da ta tsikanta. Wace jarrabawa ce? Shine mijinta ya bar addinin Musulunci, kuma babu aure tsakanin musulma mace da wanda yake Kirista, Musulunci ya haranta, da haka rabuwa aka yi. To lura da yanayinta sai manzon Allah ya tausaya mata. Abu na biyu, Kawo ƙarshen gaba da ke tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Abu Sufyan, sarkin Maka, wanda shi babanta ne. To aurenta zai khaffafa, zai ɗan sauwaƙar da wani abu, ya zamanto wala Allah ma sila ta shiga musulunci shi danginta. Sannan kuma abu na gaba shine wata fage ne na tausayi a cikin al'umma. Allah ya dacar da mu. To take cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, tace na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla 12 raka'atan fi yawmin wa laylatin buniya lahu bihinna baytun fil jannati. Duk wanda yawa Allah subhanahu wa ta'ala nafila, sallah nafila guda 12, duk wanda yawa Allah nafila guda 12 a wuni da kuma dare, dare da wuni, tsakanin dare da wuni, ma'ana tsakanin awa 24 da Allah ya maka a dare da wuni, sai ka fidda wani lokaci da ka ware don yi wa Allah sallah raka'a 12, to buniya lahu bihinna baitun fil jannati, za a gina masa gida bisa dalilin wa'annan nafilfilun a cikin aljanna. Kalmar buniya fi'ili ne mabniyun liman lam yuzkar fa'ilu ko liman lam yusamma fa'iluhu, wanda a lugha ana cewa mabniyun lil majhul. Asalin maganar shine banallahu lahu baitan bihinna fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Tukuci da Allah yake wa mutanen kirki da suka bi Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah ya saka maka da gidan aljanna. Ba abin da Allah zai wa ɗan annabi Adam na tukuci wanda shine ƙarshen karramawa kamar a baka gidan aljanna, babu kamar sa. Duk abin da zaka samu malam, to dai aljannar dai aljannar dai, saboda duk wata ni'imar tana samuwa ne bayan samun aljanna. Da mafi abin da ya fi aljanna daɗi, in ji malamai suka ce shine ru'yatu wajhillahi subhanahu wa ta'ala. Babu kamar ganin huskar Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi aljanna daɗi. Allah ya kware hijabin da ke tsakaninsa da bayinsa su ga Allah kiri da muzu, wannan abun ya fi shiga aljanna daɗi. To mu gano wani abu, ba yadda za a yi mutum ya ga Allah kuma sai ya shiga aljanna. Kun gano wannan karatun? Allah ya datar da mu. Rawahu Muslim, wannan hadisin al-Imam Muslim ya rawaito sa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, tatawwu'an, sallah 12 na nafila, wanda mun riga mun ambata maka ce raka'a huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar shida, biyu bayan magariba takwas, biyu bayan sallar isha 10, biyu kafin sallar subahin 12. In mutum ya riƙe wannan yana yi har Allah ya karɓi rayuwarsa, da ikon Allah ya dace da gidan aljanna. Kuma kusan da wani abu, ba yadda za a yi mutum ya dawwama akan wannan in ba ya samu taufiƙin Allah ba. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sai cewa Allahumma waffiqni lima tuhib, ya Allah ka datar da ni da yin abin da kake ƙauna. Yana cikin addu'a da manzon Allah yake yi shine samun dacewar Allah akan yin abin da Allah yake so. Ko kun fahimta? Idan Allah ya datar da kai da wannan, to Allah ya datar da kai da alkhairi mafi girma a rayuwa. Wal Tirmizi nahwuhu, Imamu Tirmidhi sai ya fitar da hadisi makamancin wannan hadisin, amma wazada, sai ya ƙara akan hadisi yake cewa arba'an qabla adh-dhuhri, yin raka'a huɗu kafin sallar azhar, wa raka'ataini ba'daha, da biyu bayan azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da kuma biyu bayan magariba, wa raka'ataini ba'da al-isha'i, da biyu bayan sallar isha, wa raka'ataini qabla salati al-fajr, da kuma yin raka'a guda biyu kafin sallar subahin. To kaga man Imamu Tirmidhi ya yi tafsilin abun, ya nuna maka cewa fa ga yadda ake yin su, saboda shi addinin musulunci dan karatu ne, ba dan ra'ayi ba, a'a karatu ne shi, ba zaman ka ba wani shi, a'a karatu ne musuluncin. Wannan ya sanya Imamu Tirmidhi sai ya kawo mana wannan bayanin, ka gano cewa son ake kai raka'a huɗu kafin azhar, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame.
Idan an yi da sallar azahar kuma, bayan ka yi da azkar, ka tashi ka kawo wasu raka'a guda nawa? Guda biyu. Idan ka hala da huɗu na ɗazu, nawa kenan? Shida. Idan aka zo sallar magariba ka yi, to ka yi raka'a biyu bayan ta, nawa kenan? Takwas. Bayan sallar isha ka yi biyu, 10. Kafin ka je sallar subahin ka yi biyu. Wannan su ne raka'o'i guda 12. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Jama'a, mun fahimci karatun? To kuma ashe wannan hadisi, in ji malamai, yana nuna girman ladar wanda ya kiyaye nafila guda 12, kuma yana karantar da mu cewa daga cikin abun da ke kai mutum aljanna shine kiyaye wa'annan rako'in. Na daga cikin abun da ke sa mutum ya tsira daga wutar Allah a gobe alkiyama yin wa'annan raka'o'in tare da kuma yin abun da yake na farilla. Mu gane cewa wa'annan raka'a cikin da ake bayani ba sa samuwa sai mutum ya kiyaye abin da yake alwajib, abin da yake alfara'id, a wanda Allah ya ɗora masa. Kun gane? Sallar farilla da Allah ya ɗora wa mutum guda biyar ne a wuni: a sallar subahin, azahar, la'asar, magariba da lisha. To wa'annan sallolin kiyaye suke jayo wa'ancan abubuwan. Ina fatar mu fahimta. Kiyaye wa'ancan sallolin da Allah ya wajabta maka, to suke jayo ka tsaye da mi, ka tsayar da farilla. Saboda hadisin Annabi Muhammad, masu suke cewa aikin alkhairi daga cikin alamar karɓuwarsa cewa Allah ya karɓa shine Allah ya waffaqar da kai da yin wani alkhairi bayan wancan abun. Ma'ana, wai idan kai abun da Allah ya wajabta maka ko alamar cewa wannan abun ya karɓu, ya samu, ka samu resirkinsa, shine Allah ya taimake ka da yin wani abu na alkhairi bayan wancan alkhairi. Misali, yana cikin alamar sallaka ta karɓu shine ka zamanto kana yawaita nafilfila, kana yawaita nawafil. Wanda sallar bata gyaru ba, to rashin kintsuwar sallar farilla yana hana samuwar yin nafila. Kun gane? Idan farilla ka bata daidaita ba, to da wuya ka samu yin nafilar. Ina fatar mun fahimta. To Allah ya datar da mu. To a nan ne mal suka ce wa'annan idan ka hada da salloli guda 11 da manzon Allah yake cikin dare, dan ka gano annabin Allah babban mai koyarwa ne, kuma ya kai matuƙa wajen iya karantar da al'umma, kuma shi karatunsa practical ne ba theory kaɗai ba. Shi duka biyu yake tahiya da shi. Za a karantar kuma akwai tatbiqi, zai faɗa kuma an gani a aikace. To a nan ne malamai suka ce in ka dibi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Malam Jabir, ka hada da sallar farilla, annabin Allah yana yin raka'a guda 40 duk wuni ne. Kun gane? Ma'aikin Allah yana raka'a guda 40 duk wuni, wuni da dare da wuni. In ka haɗa sallolin da manzon Allah yake yi, wani lokacin yana haɗa sallah kusan guda 40, raka'a guda 40. Sallar farilla raka'a nawa ne? 17. Ga wayannan sallolin guda 12, nawa kenan ka haɗa? Ga 17 ga 12, nawa? 20 da. To kuma an harwaito cewa sallar dare da manzon Allah yake yi baya wuce raka'a 11. Nawa kenan? 40. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah, to yake haɗa sallah raka'a 40. To me hikima a ciki, jama'a? Saboda duk cikin ibada da mutum yake yi da Allah ya wajabta masa, babu ibadar da mutum yake kusa da Allah kud da kud kamar sallah. To manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam yana mai buƙatuwa da soyuwa akan haɗuwa da Allah a koda yaushe. Da kai ni da kai, in muna son ganawa da Allah, babban al'amarin da zai haɗa ni da Allah da kai shine yawaita sallah kawai. Mun gane karatun? Kaga raka'a 40 tsakanin farilla da nafila da wuni, wannan tawfiki daga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. To kuma suka ce duk wanda ya kiyaye wa'annan, in za ka iya yi wa'annan, to malam, ba ƙaramin alkhairi ba ne, mutum ya tafi da alkhairi mai girma, wanda hadisi ne ingantacce.
Duk wanda ya yi wa sujuda wa Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah yana ɗaga darajarsa. Ashe duk sujuda da za ka yi a raka'a 40, mutum zai sujuda ne guda 80 wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sujuda guda 80 wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk sujuda kana ƙara matsayi a wajen Allah, duk sujuda Allah na ƙara maka daraja. Laka ya rage iya son ka da kusantar ka da Allah, iya yawaita sallar ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Malai ce walil khamsa, wanda wannan hadisin kuma zai zo ya karantar da mu falalar raka'a huɗu kafin sallar azahar da kuma raka'a huɗu bayan sallar azahar. Wanda so tari akwai lokaci da dama ga mutane, kafin azahar mutum zai iya yin nafila, bayan azahar ma mutum zai iya mi, zai iya nafila. To yin nafila wa'annan tana da matuƙar falala. Mu ji falalar ta jama'a. Walil khamsati, ya zo a hadisin mutane guda biyar, ruwayar Abu Dawuda da Tirmizi da Ibnu Majah da Nisa'i da Ibnu Majah da Nasa'i da Ibnu Majah da kuma al-Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara musu rahma. Anha, ay an Ummi Habibata, daga Ummu Habiba, ita Ramla bintu Abi Sufyan, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Allah ya kara mata yarda. Tace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: man hafaza ala arba'in qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allahu ala an-nari. Duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu kafin sallar azhar da biyu bayan sallar azhar, hafaza alaiha. Ina ma'anar hafaza jama'a? Ana nihin nan hafaza mutum ya kiyaye, ya dage yana yi, ya kiyaye su, duk lokacin da ya zo zai samu ya yi su. Kaga ashe mutum yana mi, yana ƙara kusanci da Allah ta hanyoyi da dama. Idan mutum ya samu wa'annan raka'o'in guda shida na farin, mutum zai zo ne ko gab shigowa lokacin da ake kiran sallah, wanda gaggawa zawwa masallaci akwai alkhairai da yake da shi, akwai alkhairi da yake da kwai cikin gaggawa zawwa masallaci. Ka zo masallaci, za a rubuta maka lada. Ka yi sabkon zawwa, to shigowarka ana rubuta maka ladar kana sallah sai ka bar masallacin fa. Ladar wanda yake sallah ake rubuta maka sai ka bar masallaci. Biyu kenan ko? Sannan kuma na uku, ga ka a sahun gaba tsumu tsumu, zaman nan a sahun gaba malam ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mala'iku Allah yake warewa duk sallar farilla za su zo masallacin ne suna karanta sunayen duk wanda ke sahun gaba, suna masa salati, in ji Annabi Muhammad. In kana cikin sahun gaba, mala'ika zai kira sunanka ya ce Allah ya maka salati. Ina ma'anar salatin Allah? Shine Allah ya gafarta maka zunubanka, Allah daga darajarka a rayuwa. Wannan kuma duk sallah fa malam. To kaga alkhairi na nawa kenan? Alkhairi na uku. Sannan kuma ga wannan falalar ta yin samun nafila, ta yin sujuda wa Allah da take daga darajar mutum, wanda yin sujuda na daga darajar ɗan Annabi Adam. To sai kuma wannan falalar ta biyar shine haramahu Allahu ala nari. Duk wanda ya kiyaye wannan huɗu kafin sallar azahar da biyu bayan azahar, to Allah subhanahu wa ta'ala ya haranta masa wutar jahannama. Allah ya sanya wutar jahannama ta zamanto haramun gare sa, ma'ana ba shi ba shiga wutar jahannama. Amma fa wannan jama'a ku saurara da kyau, wannan fa sai mutum ya kasance ya kiyaye abin da yake na farilla, sai farilla ta gyaru, sannan kuma sai mutum ya nisanci abin da yake haramun. Kada ka yi tsammanin ka je kana aikata abin da yake na haramun kuma ka zo ka ce Allah ya karɓa maka. A'a, bal ma ita sallah in ta gyaru ko, wallahi al'azim malam, idan sallar mutum ta gyaru, to saɓan Allah ma tsantseninsa kake yi malam. In Allah ya taimake ka sallah ka ta gyaru, ta zamanto sallah da Allah yake so, to ba duk saɓan Allah ba ne mutum yake iya yi. Ana samun mi ƙananan zunubai da mutum zai ɗin aikatawa, amma wasu zunuban malam wallahi ba za ka iya aikata ba. Ƙur'ani da kansa yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yin sallah, wace sai ta sallar, sallar da Allah ya karɓa, Allah yake so, in kai irinta, to wannan sallar tana kwandane kinka, tana hana ka Aikata duk abin da yake alfasha da kuma abin kyama. Daka idan kaga mutum, inji Ibn al-Qayyim ce, idan kaga mutum yana aikata sabon Allah subhanahu wa ta'ala, fal yuraji' salatahu, ya ce je dibi sallarsa. Daga lokacin da ga mutum yana sabon Allah subhanahu wa ta'ala, komai zai iya yi, bai jin kumiyar kowa, zai iya sabon Allah a ko ina, zai iya yin duk wani abin da yake so na rayuwa na daganganci da Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce ya je ya bincike sallarsa. In sallah ta kai sallah, wallahi abin sabon Allah baya birki bawon Allah. Duk wanda sallarsa ta zamanto sallah cikakkiya ko, to ba duk sabon Allah ba ne. Ana samun, ku gane fa, dan annabi Adam ba ma'asumi ba ne, mutane ba masu annabawa ne kawai ma'asumai. Ka rayu ba kai zunubi ba abu ne wanda bai yiwa, kamar mutum ya ce zai rayu ba zai sha ruwa ba ne, zai yiwu? Na'am, kamar mutum ya ce ya rayu ne ba zai sha ruwa ba, mustahil. To haka rayuwa babu zunubi abu ne mustahil, ba zai yi ba ka zamanto kai ga ganin kullum mutumin kirki kai na Allah, bai yi wa, wallahi bai yi. Sai an samu mi ‘yan kurakurai. Malam fa tun da sahabban annabi suka aikata, Allah ya ce afa Allahu anhum, to kowa fa sai ya aikata. Yo miye hikimar shar'anta yin istighfari? Cewa innakum tukhti'una bil laili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayuna, innakum tukhti'una bil laili wan nahari. Malam wala yunabbi'uka mithlu khabirin. Allah shi yayi kuma sai yake baka labarin kanka da kanka. Yace kuna yin zunubi dare da wuni, kuna aikata zunubi dare da rana. Sai ce kuma wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Allah ce ni Allah ina gafarta dukkanin zunubi baki ɗaya. Fastaghfiruni aghfiru lakum, ku nemi gafarata in gafarta muku. A wani hadisi annabi ke cewa inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musi'an nahari. Allah yana shimfiɗa hannayensa na rahama don ya gafarta ma da daddare, don Allah ya gafarta ma wanda ya kuskure da rana, ya roƙi Allah gafara, Allah ya gafarta masa. Da kuma rana Allah ya shimfiɗa hannayensa na rahama wanda ya yi kurakure da daddare, ya roƙi Allah ya gafarta masa. Ashe ba yadda za a yi kai rayu ba kami ba, ba kai sabon Allah ba. Abinda ba a so shine al-israru fil ma'siya, ka ci gaba da ka gano sabon Allah ne kuma ka ci gaba da shi, shi da halakar Allah ya tsare mu da shi. To bayan mutum ya kiyaye sallu abin nan wajibai, ya nisanci abin da yake haramun, to ya kama hanyar shiga aljanna. To wata matsala nan malam Jabir tambaya, da mutum yayi abin da Allah ya ce yayi da ya bar abin da Allah ya haranta masa, wai wanne ne abin a jinjina wa bawa, wanne ne kuma yafi falala? Da kai abin da Allah ya ce da ka bar abin da Allah ya hana ka, wanne ne ya fi lada, wanne ya fi falala? Na'am, barin abin da yake na sabo ya fi zamantowa abun a zo a yaba a gani, kuma ya fi soyuwa wajen Allah bisa da yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce ka aikata. Domin idan mutum Allah ya ce ka yi sai baka yi ba, to kaga laifin bai zaman to da Allah ce ka bari, ka ce ma Allah sai na yi. Kun gane rashin ladabin ya munana a wancan ɓangaren. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa haƙuri akan barin sabon Allah ya fi haƙuri akan bin Allah subhanahu wataala. Mutum yana wani laifi, wani laifi ne wanda ka san laifi ne wa Allah, ka bar wannan laifin, to ya fi alkhairi akan kai wani abu da yake na alkhairi. Misali, mutum ne yake yin wani abu da kuskure na sabon Allah, kuma sai Allah ya taimake shi yana yin azumi na nafila ko kuma yana ciyarwa, to barin sabon Allah can ya fi lada akan yin wannan azumi na nafila da zaka yi. Kuna fahimta jama'a? To Allah ya datar da mu. Da haka dai wa'annan salloli jama'a guda huɗu kafin sallar azhar yana cikin sunnoni mu'akkada da manzon Allah baya wasa da su. Ana ce musu sunanun rawatib, suna cikin as-sunanu ar-rawatib wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam baya wasa da su. Kuma wannan ba fa ba maza kaɗai ba aka shar'anta ma jama'a, har da mata a gida. To ni abin da ke bani mamaki malam Jabir, so tari matan ku yi haƙuri don Allah, ba su cika na filfilu ba inda ba sallar azumi ba ce. Ba ku lura ba? Matanmu a gida ba su cika nafila ba, ƙalla ma ta ji kaga mace tana sallar nafila ko azumin nafila a gidanta. Abun yana da ana baba ana samu masu yi amma ba su da yawar.
Maza sun fi mata wannan ƙoƙarin. Kun fahimta? Maza sun fi mata ƙoƙari wajen yin nafila. Wala Allah su ko dan ana yi a masallaci ne, oho, amma dai su dai mata ita farillan ma ya aka ƙarasa. Kai Malam Jabir mai haɗa sallar azhar da la'asar da magariba saboda biki, ya za a yi sanan zance sunan rawatib? Kuma na kowa wannan fa ba ga maza ba ne, ga maza da mata kowa. Yadda ake ba maza aljanna haka ake ba mace aljanna. Malam Jabir fa akwai wanda zai shiga aljanna ta 15 dalilin matarsa. Akwai wanda shi iya aiki da bai wuce aljanna ta uku, kategori ta uku aljanna, amma matarsa saboda yawaita ibadata ita kuma ta kai mataki na 15. To kuma Allah ya haɗa su aure a aljanna, in aka yo ƙasa da ita an rage mata nata matsayin, saboda albarkacinta sai Allah ya ƙara mai matsayin ta cikin aljanna, ya ƙara ta 15. Da aka ku karantar da matanku su dinga ibada cikin gida, ku sunnanta musu su dinga ibada a cikin gida. Yana da kyawu in ka zo ka tambaye matarka ta yi shafa'i da wutiri, ɗiyanka sun yi shafa'i da wutiri, in ba su yi ba ma kuna ai ku yi kayan ku a cikin gida gaba ɗaya. Ka tada su kafin sallar su bayan ka tayar da su ku yi nafila ku je masallaci. Na rantse maka da Allah ko ka mutu in ɗanka ya saba sai ya yi wannan ibadar. Ka diba Malam Jabir, duk uban da ya saba ta da ɗansa ya je sallar subahin ko wallahi in yaron ya girma da ikon Allah zaka iske sa sallar subahin ba ta bashi wahala. Ba ku lura ba? Duk wanda aka saba tadawa ya je masallaci sallar subahin, babansa ke tada shi, to ko da baban ya wuce sallar subahin ba ta ba sa wahala, saboda ya rige ya saba. To muna da ƙarancin sanya ibadu ga iyalinmu, sai mu ta tsakaita wa mu kadai. Yanzu fa wani zai ta azumin Litinin da Alhamis, bai taba cewa matarsa ta shirya a yi azumi ba shi da iyalinsa. Alhali ishtiraka cikin aikin alkhairi in ka sa suka yi, ga ladar sun yi, kuma ga ladar ka sanya su sun yi, kuma ga ladar ka ciyar da su. Ko kun fahimta? Daga sai ka ƙara alkhairi akan alkhairi. Jama'a mu dinga yawaita sunnan wannan sunnan ta wa iyalinmu. Shi yasa in so samu gidanka na kusa da masallaci, kai magariba to je ku yi nafila kai da matarka, ta ƙare to ka ce ayi nafila kuma ayi addu'a, sai a roki Allah subhanahu wa ta'ala. Da ina kan fatawar cewa ba addu'a bayan sallar farilla ta buƙata, daga bayan bincike da ilimi ya nuna cewa ba illa, kuma ya ma halitta a yana cikin mutane wuraren da ake yin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Hadisi na gaba jama'a shine kuma hukuncin yin nafila kafin sallar la'asar. Kafin sallar la'asar me hukuncin nafila? To gashi ne malam ya kawo hadisi. Malam ta Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rahimallahu mar'an salla arba'an qabla al-asr. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa hassanahu wa Ibn Khuzaimah wa sahaha. Malam ya ce daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi na cikin mutane guda biyar da suka rawaito hadisi sama da 2000 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan Aba Huraira shi kare hadisi 5000 ya kawo, hadisi ɗaya har 5000 da wani abu daga bakin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana cikin mutum guda biyar da suka fi kowa rawaito hadisan Annabi Muhammad. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce rahimallahu mar'an, Allah subhanahu wa ta'ala yayi rahama ga mutum salla arba'an qabla al-asr, da ya sallaci raka'a guda huɗu kafin sallar la'asar. Annabi ce Allah yayi rahama, Allah yayi jikai da tausayi ga duk mutumin da yayi raka'o'i guda huɗu kafin sallar la'asar. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal da al-Imamu Abu Dawuda da Tirmidhi suka rawaito hadisin. Wa hassanahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ce hadisi ne hasanun. Wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu, Ibn Khuzaima ya fitar da hadisin kuma sai ya ce hadisi ne sahihi. To amma dai malamai sun tattauna akan wannan hadisi kamar haka. Al-Imamu Tirmidhi ya ce hadisun ne gharibun hasan a cikin wasu nusakhakinsa, ya ce hadisun ne gharibun hasanun, hadisi ne gharibi kuma hasan. Sauran malamai suka ce wannan hadisi ma akwai duba a kansa. Sauran malamai suna maganganu akan wannan hadisi.
Saboda wasu sun illata hadisin. Daga ciki Ibnu Abi Hatim ya ce sami'tu abi yaqulu, ya ce na ji babana yana cewa sa'altu Abal Walid at-Tailasi, ya ce na tambayi babana, ai afan na tambayi Abul Walid at-Tailasi akan hadisin Muhammad bin Muslim bin Muthanna an abihi an Ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam qala rahimallahu mar'an salla qabla al-asr arba'an. Game da wannan hadisi na tambaye babana, ya ce na ji babana yana tambayar Walid game da ingancin wannan hadisi. To sai ce faƙala ce da za ka bari wannan zancen, bari wannan maganar, rabu da shi. Faƙultu sai na ce inna Aba Dawuda qad rawahu, na ce akramaka Allahu baba, ai malam Abu Dawuda ya fitar da shi a cikin sunanikinsa. Faƙala Abul Walid, sai Abul Walid ke cewa kana Ibn Umar yaqul, Ibn Umar yana cewa hafiztu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam 10 raka'atin fil yawmi wal layla. Ibn Umar yake cewa na kiyaye, na haddace raka'o'i guda 10 da manzon Allah sallallahu yake yi a dare da wuni. Sai ce falau kana hadha la'addahu, da wa'annan raka'o'in suna ciki da shi Abdullahi dan Umar ya fitar da wannan. Qala abi, yake cewa a babana na cewa kana yaqulu hafiztu 12 raka'atan, iya abun da ya kiyaye ga manzon Allah, abun da ya gani da idansa shine annabi raka'a 12 yake yi, baya yin sallah kafin sallar la'asar. Da sai ke ganin wannan hadisi akwai magana, shi yasa Ibn al-Qayyim ke cewa yana ganin shi wannan ba illa bace. Wani lokacin da an taba yin annabi yayi hakan, ya taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka, sai dai wanda ya kawo hadisin malaman hadisi suna tugumarsa, shi Muhammad bin Muslim bin Mihran, malamai sun yi maganganu a kansa. Su Ibn Hibban suka ce yana cikin thiqat, amma dai yukhti, yana kuskure, mutum ne amintacce amma kuma yana dan kuskure, sai suna ganin wannan na cikin kurakuransa da ya ambata. Almuhim, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce ba shakka bai tabbata ba, wannan bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cewa yana yin wannan salloli. Da shi yana ganin hadisi ne yunkiru hadha hadis, in ji malamai suka ce Ibn Taymiyyah yunkiru hadha hadis, yana inkarin wannan hadisi. Almuhim, idan mutum ya zo dai masallaci kafin kiran sallah ko kuma bayan an kira sallah, ita tahiyatul masjid ba ta ciki. Ku lura da kyawu, tahiyatul masjid ba ta cikin abin da ake lisa hawa da ita. Ita wannan sunna ce zatu asbab, kowane lokaci za ka yi ta. Duk lokacin da ka zo masallaci za ka yi tahiyatul masjid. Mun gane wannan karatun ko jama'a? Allah ya dace da mu. To sai hadisi na gaba zai karantar da mu hukuncin yin raka'a guda biyu kafin sallar magariba. Ashe sallar la'asar babu nafila kafinta kuma babu nafila bayanta. Nafilar da ake yi bayan sallar la'asar nafila ce guda uku, sun halitta a yi nafila uku bayan la'asar. Amma dai musani yana cikin lokacin da manzon Allah ya hana yin sallah bayan la'asar, annabi ya hana sallah bayan la'asar. Akwai salloli guda uku sun halitta a yi bayan la'asar. Na farin, idan mutum ya shigo masallaci yana da arwalla, kafin ya zauna to zai yi nafila ko da bayan la'asar ne, ɗaya kenan ko. Abu na biyu, sallar gawa nafila ce, haka ne? Sallar gawa sallah ce ta nafila, ba farilla ba ce ba, ba hau dole ba ne sallar gawa, nafila ce. Daka ana yin nafila ta ga sallar gawa bayan sallar mi la'asar. Sallah ta uku shine sallah ta buƙata. Mutum na da wata buƙata zuwa ga Allah, al'amari sun rikice maka, wani Allah wani abunka ne ya faru, ko duwan sun tayi maka kaya, ko gida an sha maka kai, ka shiga cikin sowa ta rayuwa, kana neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala. An yi la'asar, ka yi arwalla, malam mai daga ba gabas, irin nafila raka abi daga hannu sama ga yawo Allah buƙatar ka, an ƙare da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Malaci an Abdullahi bin Mughaffal al-Muzani radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Suna karawa cewa akwai sallah ta nafila da duk wanda ta bayan arwalla, idan mutum yayi arwalla zai iya yin nafila in ya kasance da ɗabi'ar wannan, kamar da ya zo hadisin Hadisin Bilal, haka ne? Bilal ɗan Abi Rabah, Allah ya ƙara masa yarda, ma'aikin Allah yake cewa ina jin sawun takalminka, tafiyarka cikin aljanna, ina jin ƙarar takalminka cikin aljanna. La ilaha illallah. Wai annabi na gaya masa ya jiyo kukan takalminsa cikin aljanna baya gare sa. Ina ma'anar wannan? Ana karantar da shi lamanin fa shi ɗan aljanna ne malam. Ko kun fahimta? Sai annabi ya tambaye sa, wai kai Bilal, me kake yi da ka samu wannan matsayin? Yana karantar da mu cewa wallahi manzon Allah bai san gaibi ba. Da annabi ya san gaibi da ya faɗa masa abin da ke faruwa. Me kake yi da ka samu wannan matsayin? Ya ce Allahu akbar, yanzu na samu wannan darajar ya Rasulullah. Ya ce in ma akwai, ni ban san wani aikin alkhairi nake fiye da in na yi arwala, duk in na kama ruwa zan yi arwala, kuma duk in na yi arwala sai na raka a guda biyu. Shi aikin sa kenan, duk in yayi tsarki zai yi arwala, duk in ya kama ruwa zai yi arwala, kuma in yayi arwala sai ya mata raka'a nawa? Guda biyu. Ya samu wannan matsayin cikin aljanna. Allah ya samu wange lahiya. To ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala sallu qabla al-maghribi, wai ku dinga yin nafila kafin magariba. An hana yin sallah kafin rana za ta faɗu, sai rana ta faɗu. Da misalin a ce mutum kwana zai ɗoke sa, kwana zai ɗoke mutum, shi ne bai falka ba, bai sallar la'asar ba, ko da ya falka rana tana gab da faɗuwa, to ba zai yi sallah ba a wannan lokacin, saboda an hana sallah a lokaci guda uku: lokacin da rana take fitowa, da tana tsakiya, da kuma ta gangara za ta faɗu. Sai ya jira sai ranar ta faɗu, sai ya sallar la'asar, kuma sai ya zo da sallar magariba. Mun gane karatun ko? Wallahu ta'ala a'lam. To annabi ke cewa ku yi sallah kafin sallar magariba, ku yi nafila gabanin sallar magariba. Wanda shi wannan Abdullahi bin Mughaffal yana cikin mutane suka je suka yi wa manzo Allah bai'atu Ridwan, suna cikin mutanen da Allah ya yarda da su, wanda kuma Umar bin Khattab ya aika sa garin Basra dan ya karantar da mutane fiqihu, sannan kuma ya rayu garin Madina. To shi yake cewa annabi yana cewa ku yi sallah kafin sallar magariba, ku yi nafila in ka samu dama ka dama, in akwai lokaci sallar magariba in an kira sallah ka yi nafila. Ya ƙara maimaita sallu qabla al-maghribi, ku dinga yin nafila kafin magariba. Thumma qala fi thalitha, sai manzon Allah ya ce a karo na uku, liman sha'a, amma fa da wanda yake so, ba da kowa ba, da wanda yake ƙaunar ya samu daraja da kima da samun ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Karahiyata an yattakhidha an-nasu sunna, saboda kad gujewa kad mutane su ɗauke ta a matsayin mi, a matsayin sunna. Gujewa kad saddan lizari'a, saboda kad mutane su ɗauke ta cewa sunna ce duk kafin magariba a yi nafila. Sai aka ce a'a, in kaga kana iyawa daman kuma tsakanin sallar magariba da kiran sallah da tada sallah ba a son a ɗauki lokaci. Iya abun da ake da buƙata idan aka kira sallar magariba shine kawai tazarar mutum ya yi azkarikin da ake yi bayan kiran sallah. Ka bi ladan an kare, ka wa annabi salati, ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, ka wa manzo Allah wasila. To in zaka iya malam ko kada ka yarda a tare iqama baka ga wa Allah buƙatar ka ba. Na rantse muku da wanda rayuwa ta take a hannunsa, ka gwada wannan duk lokacin da aka kira sallah, ka bibi ladan, aka kare kawa manzon Allah salati, kai karanta addu'ar da ake yi bayan kiran sallah, kafin a tada sallah, kafin iqama, ka gaya wa Allah buƙatar ka, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala an warkar, an biya maka, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shi na cikin amakin istijaba, wuraren da Allah ke karɓan addu'a. Ko gane? In kana da wata buƙata to ka dinga sauri zuwa masallaci, ana ƙara kiran sallah to ka gaya wa Allah bukatarka. Shi yasa ana son ladan in ya kira sallah kafin a tada sallah, jama'a dinga ba al'umma dama su gana da Allah ta hanyar gaya wa Allah bukatocinsu. To ana ida wannan sallah za a tayar kawai, Amma duk sauran salloli za a iya sanya lokaci a ɗan jira, saboda shi kiran sallah ana nuna wa mutane shela ne ake, lokacin sallah fa ya shigo. Ita kuma iqama ana karantar da kai an fara sallar ne fa. Ina fatan mun gane. Allah ya dacar da mu. To sai ke cewa karahiyata an yattakhidha an-nasu sunna, saboda gujewa kad mutane su ku dan kyamar kad mutane su doke ta a matsayin sunna. Rawahul Bukhari, Bukhari ya fitar da shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, a wa fi riwayat Ibn Hibban, a riwayar al-Imam Ibn Hibban, anna nabi sallallahu alaihi wasallam salla qabla al-maghrib rak'atayn. An samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, yana yin nafila kafin sallar magariba. Hadisi ya tabbata, Ibn Hibban ya fitar da hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi sallar nafila gabanin sallar magariba. Manzon Allah sallallahu yayi nafila gabanin sallar magariba, wanda wannan hadisin malamai sun tattauna ka suka ce isnadin sa sahihi ne, isnadin hadisin sahihi ne, kuma hadisin yana akan sharaɗin al-Imam Muslim, amma al-Imam Muslim bai fitar da hadisin ba. Me yasa? Shi al-Imam Muslim abin da yasa bai kawo hadisin ba, suka ce a'rada an hikayatul fi'il, ya kawo da kai game da hikayar an bato cewa annabi ya yi sallar nafila kafin magariba, amma fa hadisin ya dace da abin da shi Muslim ya tsara wa kansa na fiddo hadisi, sai dai bai fitar da shi ba. Magana ta gaskiya, jama'a, suka ce ba bai tabbata ba cewa annabi ya riƙe yin sallar nafila kafin sallar magariba. Manzala sallar bai tabbata ba yana yin wannan a koda yaushe. Wali Muslimin an Anas radiyallahu anhu qala kunna nusalli raka'atayn qabla ghurub ash-shamsi. Yace mun kasance muna yin nafila kafin faduwar rana. Fakana Rasul sallam, fakana sallallahu alaihi wasallam ya rana, ya ce kun manzo Allah sallallahu yana ganin, falam ya'murna wa lam yanhana wa lam yanhana, annabin Allah bai hana mu ba kuma bai umarce mu ba. Abdullahi dan ai Anas dan Malik, Allah ya kara masa, nake cewa muna yin sallah kafin sallar magariba, kafin rana ma ta faɗu, kafin rana ta faɗu, ya ce muna yin nafila, amma manzon Allah sallam yana ganin mu kuma bai hana mu ba, kuma bai ce mu yi, bai ce kada mu bari ba. Kenan idan haka ta faru, in kaga ka iya, to walillahi alhamd, in kuma baka iya ba dai ba a dora maka ba. Wannan shine abin da yake wajibi, wallahu ta'ala alam wa ajal. Wadaka wannan mustahabi ne, ba abun nan ba ne, mustahabi ne. Dan da ya ce sallu ala istihbab la ala alwajib la ala alwujub. To sai hadisi na gaba shine ga abin da ya shafi kuma raka'atan al-fajr. Raka'atan al-fajr na daga cikin sallolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce baya wasa da su, kuma yana cikin alamar zama nagartacce a rayuwa, Allah ya albarkace ka da tashi kafin sallar subahin. Duk wanda zai tashi kafin lokacin sallah ta subahin, alama ce ta cewa Allah ya wa rayuwarsa albarka. Wanda yake sallar subahin shi ma cikin jam'i, malam, alama ce ta akwai albarka a rayuwarsa, amma wancan ya tsara masa. Kun gane? Son samu kafin sallar subahin kana hulke. Eh, kafin subahin kana hulke, malam, domin Allah ya yaba masu tashi kafin sallar subahin. Mutum ya canye tsakiyar ƙarshen dare, ƙarshen dare ka tashi ƙarshen dare, ka yi nafilfilunka, ka karanta ƙur'aninka, ka yi istighfarinka, kana kammalawa kuma sai a ce ga alfijiri ya keto. To wannan ba ƙaramar rahama ba ce, wallahi ba ƙaramar rahama ba ce. Allah ya taimake mu akai. Malaka an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha matar ma'aiki, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati as-subh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana khaffafar da, ina ma'ana yana khaffafarwa? Yana sassautawa, ma'ana baya tsawaita sallolin da ake yi kafin sallar subahin. Wace sallah ake kafin sallar subahin? Raka'atan al-fajr.
Wanda muka ce raka'atanil fajr, annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ladar da Allah zai jibga maka malam, in ka samu dacewa da ita, wallahi ba a kwamfare kinsa da duniya da abin da ke cikinta. Da duk abin da ke cikin duniya na kuɗi da mata da wacece ba su kai in aka ɗora a mizani, in ka samu dacewa da Allah ya karɓa maka raka'atan alfajr ko, to sun fi wa'ancan ababen gaba ɗaya na rayuwar. To me yasa muke wasa da su? Ya kamata musamman ma matasa a kama jiki, wallahi a kama jiki, a yawaita ibada na cikin abun da ke sa Allah ya albarkaci rayuwar mutum. Abin da ake da buƙata a rayuwa shine ba dogon shekaru ba, a'a, ka je gaban Allah da kaya na aiki masu ɗimbin yawa. Kun gane? Ka je gaban Allah shekarunka taƙaitatu, amma kuma kawo Allah abin a zo a gani. Dan mutum ya shekara 100 a duniya kuma bai yi sallah mai kyau ba, babu amfani shekarun malam, wahala ce kawai, ƙarin hisabi ne. Amma ga shekaru taƙaitattu kuma ga aiki mai yawa, to shine albarkar rayuwar. Ya shine albarkar rayuwa. To kuma daga cikin abin da ke sa mutum ya samu irin wannan albarka jama'a, akwai sada zumunta. Ziyarar 'yan uwa, dangi da uwa, ba dan ɓangaren uwa da uba, da ɓangaren yanne da ƙanne. Wallahi yanzu zumunta ta yi ƙaranci cikin al'umma. Allah ya rufa mana. Yanzu babbar zumuntar mu shine in an yi rasuwa. Haka ne? Babbar zumuntar mu shine rasuwa ta take haɗa mutane, ko kuma an ce sallah a haɗu. Amma in ba ita ba, mun riga mun rage. Allah shi tsare mu daga wannan lalacewar, da wannan lalacewa ce. To take cewa hatta inni aqulu, har ina cewa aqra bi ummil kitab, saboda ganin yadda manzon Allah yake sauri ya kare wannan raka'atul fajr, har tana cewa ba tana fa shakku ba ne, a tana ganin yadda yake tsayawa na karatu, wai ya karanta Fatiha, ba shakku ba take yi, wai shin har ya karanta Fatiha, saboda yadda manzon Allah yake khaffafar da su, yake yin su a hankali, kamar mana baya janyewa, baya jan dogon karatu. Ashe raka'atan al-fajr, in ji malam suka ce, wallahu ta'ala alam, abunda ake da buƙata in ka karanta Fatiha, Fatiha ita kadai ta wadatar. Ka karanta Fatiha, Fatiha ita kadai ta wadatar. To sai dai Fatihar ba irin yadda ni da kai muke karantawa ba, a'a, irin Fatihar Annabi Muhammad. To ya ne Fatihar manzon Allah take a sallah? Fatihar manzon Allah a sallah shine yana karanta aya bayan aya. Tace Fatihar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qara'a fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Ma'aikin Allah sallallahu in ji Abdullahi, in ji Abu Hurairah ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta qul ya ayyuhal kafirun a cikin raka'atan al-fajr kinsa. A raka'atan al-fajr manzon Allah ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, kuma raka'a ta biyu sai karanta qul huwallahu ahad. Kun gane karatun? Raka'o'in raka'a ta farko ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu kuma qul huwallahu ahad. To mu kalla a ina annabin Allah yake raka'atan al-fajr? A gida. Aisha take cewa yadda yake sawwakawa kamar bai ba karanta Fatiha ba, amma gashi Aba Huraira yana cewa manzon Allah ya karanta qul huwallahu ahad da qul ya ayyuhal kafirun. Sai mu ce abin da annabi yake a kansa sallallahu alaihi wasallam shine baya tsawaitawa. Aba Huraira ya ga annabi ne ya aiwatar da wannan cikin wasu tafiya da aka yi a tahiyoyin da aka taita da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Wannan kuma surori ne suna tabbatar da bi, suna karantar da tauhidi, kamar da malamai suka ce a suratul qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun kenan ko, suka ce tana karɓar, ta kumshi bayani akan bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, kuma tana barranta da duk wani abu wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda wannan abun shi da ake da buƙata a wajen bauta, a bauta wa Allah shi kadai, kuma a barranta da duk wani abu wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To hadisin da za mu rihe a kansa akwai sauran lokaci? Minti nawa kenan? 10. Jayyid. Hadisin da za mu rihe a kansa, hadisai guda biyu za mu rihe a kansu. Shi kuma hukuncin gijirtawa cikin masallaci bayan raka'atanil fajr. Annabi yana gijirtawa a masallaci, ba illa bace ka gijirta a masallaci, manzon Allah yana gijirtawa. To miye hukuncin wannan? Shi za mu gani. An Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza salla rak'atay al-fajr ittaja'a ala shaqqihi al-ayman. Aisha Allah ya kara mata idan take cewa manzon Allah sallallahu ya kasance idza salla rak'atay al-fajr, in ya sallaci rak'atan al-fajr, ittaja'a, sai dan kishirta, ala shaqqihi al-ayman, akan ɓangaren sa, tsagin sa na dama, a tsagin sa na dama yake kwantawa, ba hagu ba. So ake mutum ya kwanta a ɓangaren shi na dama. Wannan shi ne sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga ashe babu laihi, babu laihi mutum ya dan kwanta cikin masallaci, ya dan gijirta, wanda shi kansa kwana a masallaci ba illa ba ne, da sharaɗi in za a kiyaye dokokin zama cikin masallaci. Za a iya kwana a masallaci, saboda a zamanin manzon Allah akwai masu kwana a masallaci. Kun gane ko? Kar ka zama cikin masu kwana baka sallar su ba, ka sa akwai masu kwana ba sallar su ba, kaga kwana masallaci bai maka amfani ba. Allah ya datar da mu. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza salla ahadukum ar-rak'atayn qabla salati as-subh falyattaji' ala janbihi al-ayman. Annabi ce idan ɗayan ku yayi sallah, ya sallaci raka'atan al-fajr, idan ɗayan ku ya sallaci raka'atan al-fajr, to ya ɗan gijirta a ɓangaren sana na dama, ya ɗan gijirta a ɓangaren sana na dama. To miye hikimar ɗan gijirtawa jama'a nan? Malamai suka ce wallahu ta'ala alam, shi ne mutum zai ɗan huta kaɗan, ya ɗan samu, ya ƙara samun kuzari saboda tunkara sallar subahin. To amma jama'a nan a nan suka ce wannan hutun fa ga wanda yake ƙiyamun laili ne ake zanci, da wanda ya tsaye cikin dare ne sai ya ɗan yi jirta. Suka ce a'a, wannan bambancin ana so a raba tsakanin sallar alfijir, sallar subahin da kuma raka'atan alfajr ne. A wata ruwayar mata Aisha Allah ya ƙara mata take cewa ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi sallar raka'atan alfajr, to in ina falke to har fira ma yake yi da ni. Ta ce idan manzo Allah ta shi raka'atan alfajr, in har ina falke a wannan lokacin, ta ce to yana yin fira da ni, har fira ake yi. Kaga ashe a gida yake mi yake raka'atan alfajr. Saboda sun ake malam mu dinga raye gidajenmu da mi da ibada, mu dinga raye gidajenmu da ibada. Ta ce in ba na falke kuma sai manzo Allah sallan ya dan gijirta har zuwa lokacin da ladan zai yi kiran sallah na biyu sai ya fito. Idan aka kiran sallah to manzo Allah sallan sai ya fito masallaci, sai ya zo To kaga ashe yana karantar da mu darasi guda biyu wannan hadisi na ƙarshe. Irin yadda manzon Allah yake kula da matansa, Malam Jabir, har asubahin annabin Allah bai barin matansa da kewa, fira yake yi da su. Mu kuma yanzu kaga wannan jarabar ko to ta ɗauki hankalin kowa. Wannan musibar, mutum na cin abinci da malamanmu da masu kuɗinmu da kowa, sai wanda Allah ya taimaka. Kana cin abinci waya, kai malam, akwai jarababbu har cikin makewayi suna shiga da waya, tsabar jaraba. Ke wani fa in ga shi aje da waya to barci yake yi. Allah ya rufa mana asiri. To ana son mutum ya dan gijirta, ya dan huta, ya dan gijirta, saboda a dan bambanta tsakanin sallar subahin da kuma waton sallar abun nan, sallah ta sallar raka'atan al-fajr, wanda yin su akwai alkhairi mai dimbin yawa a ciki, wanda kuma a wannan hadisan ya kamata mu kwana ko. Muna tawassali da karatun da muka yi, bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muna. Kuma gashi alhamdulillah Allah yana saukar da ne masa ko Allahumma sayyiban nafi'an. Yana ga cikin lokacin da Allah yake karɓan addu'a, in ji malamai, lokacin da Allah yake sabkar da ruwan sama. Sabkar ruwan sama, sabkar ruwan sama, in ruwa na sabka to in kana addu'a buƙatar ka Allah yana karbawa. Da ka duk mai buƙata ta alkhairi ya tawassali da wannan ruwan da Allah yake sabkarwa ko ya gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Babban abin da za mu roƙa wa kanmu shine ƙara aminci da zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Muna tawassali da wannan karatun kuma muna tabarruki da wannan ruwan suke sabka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mana wannan ƙasar ta Nijar. Duk wanda ke nihin mu da sharri, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa da kayansa. Jami'an tsaron mu Allah ya ƙara ɗora su akan makiya. Allah ya sanya wa shugaban mu tsoronsa da kuma yi mana adalci a rayuwa, ya sanya mu wanye lafiya. Duk mai wata buƙata, afwan, ranar ina hirar haɗa sallar magariba da sallar isha'i, cewa ranar da muka yi tafsiri ranar Talata akwai wani abu da ya faru, shine ranar hadari ya taso. Ranar hadari ya taso kamar za a yi ruwa, to kuma cikin iyawar Allah, Allah bai yarda ba. To akwai wasu masallacin ne suka haɗa sallar magariba da sallar isha'i kuma ba a yi ruwan ba. To sai baka dacewar tambihi ko da nan daga ba irin haka tana faruwa, limamai na khamsu su san da kyawu. Idan aka yi hadari tsakanin magariba da sallar isha'i, duk limankin da ya haɗe sallah sai kuma aka samu damar bayan sallar isha'ikin har za a zo a zauna fada a yi hira ba a shi gida ba, to wannan sallar isha'i sai a maimaita ta. Ku ji da kyau, duk masallacin da aka haɗe sallar magariba da lisha, bayan watsewa kuma aka zo fada aka zauna ana hira, sai kuma lokacin sallar isha ya shigo, to wannan sallar isha tun da ana waje za a sake ta, waccan ta zama to nafila. Abin da ya faru shine wasu sun haɗe sallar magariba da isha'i kuma ba a yi ruwan ba. Muka ce shine hukuncin su a shari'a shine watan ta zama to nafila, yanzu kuma dole su ƙara sake sabo sallar isha'i. Mun gane karatun da ke ko? Wallahu ta'ala alam. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.